Wato zahirin nassoshi shine yake sa su cikin kiɗima a sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya jawo hakan shine rashin yin karatu a gurin wanda suka samu fada a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka shi ba komai ake gani a takarda ba. Wani abin ɗanɗanawa ake, in aka ɗanɗana kai ma sai a ɗanɗana maka, in ka duba nassin kuma sai ka ga abin ƙarara, amma kafin a gaya maka ba za ka gani wallahi. An fahimta? Akwai wata waƙa da take yawo a social media ta yaban Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ka taimake ni ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai wa zai bani bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su matsalar mu da su, za a ta yin abubuwa, wani abin za a gaya wa malamin su ba fiye da wanda aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma za ka ji su shiru. Amma kuma da an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka jiyo su sun addaba mutane. Wanda kafin Ahmad Bamba ya rasu sai da ya musu wannan kashedin cewar ina gudun kashe ɗan ya haɗa ku faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk in an ce abu kaza na Annabi ku ce kaza, in an ce abu kaza na Annabi ya ce ina guje muku kashe ɗan ya haɗa ku faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da baka sani ba kai kana so ka kaga, to sai shedan ya sa wa matsala. Ita garin cewar zaka nuna wani mataki da manzo Allah yake kai a ganin ka kake ganin nan ya kamata a bashi, to in ka je ka tauye darajar Annabi, Allah ya ga ka zai kawai abu ta kanka a wuce da kai, ba wani abin da Allah zai da kai. An bayyana domin wanda suka fika Allah ya musu kashedi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da bai kai wanda kake ƙoƙarin yi ba. Ya ce zai rusa su, to in aka rusa aikin ka ai babu kai. To da haka kashedin da kullum ake musu su kula da wannan ayar, batun cewa wa zai baka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sun kwantar da hankalinsu, akwai fuskoki da za a fassara maganar a cikin Alƙur'ani da hadisi, maganar ta zauna lafiya ƙalau a wuce. Na farko shi ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana maganar halitta ne, ba a magana Allah. An fahimta? Wai an ce wa zai baka bayan Annabi, su farko abin da yake zuwa saboda tsabar munin zuciya ta wasu su da suke da ita, abin da ake gani wai ana haɗa Annabi da Allah ne. Yanzu tunda an ce wa zai baka bayan Annabi kenan har Allah, dan Allah wannan wani shashasha ne zai wannan tunanin. Ana magana a cikin halitta. Idan aka ce wa zai baka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to waye zai baka bayan shi din? Shi ne ya faɗa, ya ce shi ne mai raba abin da Allah ya bayar. To banda shi ka gayan wanda Allah ya ce yana raba abin da wanda manzo Allah ya ce bayan shi akwai wani da yake raba arzikin Allah. Shi ya faɗa a hadisi sahihin da la gubara alaihi na Bukhari ne. Allah shi ke badawa, ni kuma ni nake raba. To sai wani ya ce bayan Annabi wa zai ban, to wa wannan hadisin ya faɗa ba? Na ɗaya ke. Abu na biyu, a ciki yana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka taimake ni ko ka su a addinin Izala ba a roƙon wani in ba Allah ba. A addinin Izala, ba a addinin Musulunci ba, an fahimta? A addinin Musulunci ana roƙon Annabi, amma addinin Izala to ba a roƙon wani ba Allah ba. Su a gunsu za su ce maka roƙo ibada, da haka ita kuma ibada ba a yi wani sai Allah. To wannan sun wadi wannan kuma suka wadi. An fahimta? A gunsu za ka roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam riga da gida da abun hawa, wannan ma idan yana raye su a gunsu, wannan a bakinsu, a harshen su za ka roƙe shi waɗannan. Wai a gunsu akwai wani abu da Allah kaɗai yake da ikon nema, to wannan ba za ka roƙi wani ba in ba Allah ba. Akwai abin da kuma wani zai iya maka, kai ka ji wani gwarancin tauhidi. To a irin wannan abun su, to shikenan a tafi a taslimi jadili a hakan, cewar akwai abin da Allah ne kaɗai zai iya maka, wani sa ba zai iya maka ba, to mu tafi a haka. Sai da haka abun su ba za ka roƙi Annabi taimako ba, ka ce taimaka ma a yanzu. Sai da haka To abin da ya fi wannan kaga kenan ba za ka roƙe shi aljanna ba ko? In dai abin da bai kai aljanna taimako, kai mun daba'i, kai mun tsari, ba za a yi wannan ba. To ai mun ba da aula ba za ka roƙi aljanna ba, dan Allah shine mai aljanna ko? Ba za ka roƙe ta gun annabi, dai ka roƙa gurin Allah. To mu ka mun gani, shi yasa muka ce ƙaryar ku ta sha ƙarya. Kuna gama mu ce muku ƙurun ɗan kan bera, domin mun ga sahabin da ya roƙi annabi aljanna kuma annabi bai ce ya yi shirka ba. Rabi'atu mun Ka'ab al-Aslami. Rabi'atu hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana masa hidima, yana masa harka abubuwa da ruwan alwalan manzon Allah yana hannunsa, har ma in an yi bacci da daddare yin bacci saboda dai kada manzon Allah ya buƙaci ruwa ya zama yana bacci da shauransu hidima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamsu da hidimar da Rabi'atu yake masa, sai manzon Allah ya ce masa, Rabi'atu ya ce labbaika ya rasul, ya ce salini, roƙanni duk abin da kake so. Sai ya ce as'aluka murafaqataka fil jannati, ina roƙon in zama abokinka a aljanna. Yo in bai shiga aljanna ba, ta yaya zai zama abokin annabi a cikin aljanna? To mu ba mu ji manzo Allah ya ce masa a wannan wani abu ne da Allah ne kawai zai iya bayarwa ba. Bai faɗa ba haka ba. Sai muka ji ya ce a awa gaira zalika, ka roƙi wani abun ba wannan ba. Sai ya ce huwa zaka ya rasulullah, ni kuma shi nake so. Manzo Allah ya ce shikenan, fa inni ala nafsika bi kasarati sujudi, shikenan ka yawaita nafila, an baka wannan abin da kai, ka yawaita nafila. To an roƙe shi aljanna, kai kuma nan kana ta kumfar baki wai an ce an roƙi annabi taimako, kana ta kumfar baki an yi wa daidai ba an yi. Saboda shi ya sa wani na ga yana ta kumfar baki a kan wannan ɗin, wai kuma yana cewa wai ana ce musu maƙiya annabi. To ba za a gaya maku a ce musu maƙiya annabi ba? Ku duk wata daraja ta annabin an faɗa ko a nan kuke ake da matsala, a nan ake da matsala. Amma wannan abin da aka faɗa cewar waye ba ka bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, an faɗa wa Ibnu Taymiyya fiye da haka, fiye da wannan magana. An faɗa wa Ibnu Taymiyya fiye da wannan a lokacin da ya rasu. Masu marsiya da masu yabo da waye sun faɗa fiye da wannan. Amma ba taɓa ji wani ya fito yana kumfa baki akan haka ba. Kuma ai yau an faɗi Ibnu Taymiyya ku ce Shekul Islam, kuma wanda suka yi masa wannan yabon ba mu ji kuna masa hujumi ba. Amma kuma an faɗa an yabo annabi sallallahu alaihi wasallam, an faɗi magana irin wannan yake nan, sai a fito a ta hayaniya ana ta rigima da ku. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Eh, to saboda haka wato yana da kyau mutane su kiyaye irin wannan miyagun aƙidu. Allah ya mana tsari da su.
Amin.
Yawwa, to shine.